Haqqa qadri miqdari azim. To wannan Faidul Hami za mu rufe shi daidai da kuma yin hutu kenan. Za mu rufe shi da wato takarizozi guda uku da Shehu Atiku ya dunkule sai kawo su bayan ya rubuta wannan littafi. Aka samu wato mutane guda uku sun masa takarizi, da shehinsa guda ɗaya da kuma wato ainihin abokansa guda biyu, wato Shehu Malam Mijin Yawa, sannan sai ya kawo ta Shehu Malam Tijjani, sannan ya kawo ta Shehu Sani Kafanga. To shine ya fara kawowa. Wakataba Shehu na Abubakar Mijin Yawa, ya ce Shehu mu Abubakar Mijin Yawa ya rubuta: Alhamdulillahi allazi fataha li awliya'i abwabal fahmi. Godiya da tabbata ga Allah wanda ya buɗe wa waliyansa ƙofofin fahimta wasu hatil itiqadi da kyakkyawan wato ƙuduri, wa razaqahum husnaz zanni, Allah ya arzuta su kuma da kyakkyawan zato, lisa'iril ummatul muhammadiyya, ga tarsashin al'umma muhammadiya ga baki ɗaya. Wato sai ka kyautata zato ga bayan al'umma sannan za ka yarda da waliyai, har ka rubuta wato wani abu akan wato waliyai, ka rubuta dangane da su. Wa hususan ahlin nisbatil ilahiyya, musamman ma wato mazuwa kaso ko rabo na Ubangiji, ulil imdadi, wato ma'abota madadi. Wa inna ma min marra razaqahu Allah, to ya ce kaɗai dai ya kasance yana daga waɗanda Allah ya arzuta shi, wa fataha alaihi bizalika, wato kuma Allah ya mabuɗi ga wannan abin da na faɗa. Yace nasibuna, wato rabonmu, wa muridina, muridinmu, wa akuna, ɗan uwanmu, wa samiyina, kuma wato takwaranmu Abubakar Atiku. Wato ya ga ya faɗa, ya ce muridinsa ne. Kaga ba wanda ya gaya shi Atiku wannan sunan sai shi, ya ce muridinsa ne, kuma dama shi ya sarraha da haka. Saqahu Allahu asfara hikin, Allah ya shayar da shi mafi tsarkin ruwa mai sanyi, min ku'usi ma'arifihi, daga wato koran nan na ma'arifa, sau ulumin tahqiqi, da ilimi na haƙiƙa. Basarat tasdiru minhu Jawahirul ma'arif, sai kasance wato jauharori na ma'arifa suna gangarowa daga gare shi, wa ma'arifil jawahiri, da kuma wato ma'arifofi na jauharori. Wa ma zalika illa min husnin dawiyatihi, ya ce bai samu wannan ba fa sai dan kyakkyawa wato zuciyarsa, wa akidu mawaddatihi, da kuma wato ƙarfin wato soyayyarsa, wa quwwatu rabidatihi fi sirril ahmadi, da ƙarfin wato dangantakarsa da wato haɗewarsa da sirri na Shehu Tijjani, wa nurul Muhammadi, da haske Muhammadi. Fala yazali yazdadu fi sa'adatihi, wato bai gushe ba, fala yazali yazdadu qamru sa'adatihi fi taraqin wa dulu'in, ba zai gushe ba kuma bai gushe ba yana ƙara wato tauraron nan nasa na sa'adarsa yana cikin ɗaukaka da kuma hudowa. Wala ya zali naharuhu sa'ilan, kuma bai gushe ba Shehu Atiku ƙoramarsa tana kwarara, hamilan, tana mai kwaran yadda ruwa. Wala yaftaru baharuhu, wato wala yaftaru baharuhu, kogin Shehu Atiku baya yankewa, garmid durara, yana wato watso da jauharori. Fa haqad abrazallahu minhu hadhal faidul hami, ya ce gashi ma yanzu Allah ya fito da wannan faidul hami daga gare shi, Allah ya bayyana wannan faidul hami fi tarajim ahli sirril jami'i, wa ma huwa illa sirrul Muhammadi. Wace wannan ba wani abu ba ne sai sirri Muhammadi. Faka shafa ahwal ahli nurul ahmadi, li kashfi ahwal ahli nurul ahmadi, domin yaya wato halaye na ahalin haske na Ahmadi, wato ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Waje alana Allahu minhum, Allah ya sanya, ja'alana Allahu minhum, Allah ya sanya mu cikin su, wa hasharana fi zumratihim, ya tashe mu cikin wato jama'a su, wa amatana ala mahabbatihim, ya kashe mu a bisa soyayyarsa. Fa'ala ahli ɗariƙati Tijjaniya, inji Shehu Muljum Yawa, ya ce yana kan ƴan ɗariƙar Tijjaniya zatil asrarir rabbaniya, mai sirri na Ubangiji, wato wannan ɗariƙa mai sirri na Ubangiji, an yaji alu ihtimamahum, su sanya wato himmarsu, bi nashr hadal faidil hami, su yaɗa wannan faidil hami, wai wazibu ala mudala'atihim, kuma wato su duƙufa a bisa duba littafin nan iyahu, suna duba shi. Fa inna fihi sirrul ludfi al-ilahi, akwai sirri na ludufin Ubangiji a cikinsa.
Wan nafhur rahmani, da baiwa ta Ubangiji. Sai ya ce karrir hadisa salihin wa sammihim fa bi zikrihim tatanazzalur rahmatu. Kai ta maimaita zancen nan na salihai, ka dinga ambaton su, saboda ambaton su ne wato rahama take sauka. Fa fil ma'ayanati ma yughni anil khabari. Eh, ai gani ya kori ji, wato ba sai an baka labari ba in dai ka gani. Gashi nan, wallahu arju an yaj'alaha min as-sa'il mashkuri. Muna fata Allah ya sanya wannan aiki da shi Atiku yayi, sanya yana cikin aiki wanda yake abun godewa. Waya kamilil jami'aha as-sa'adati wal ujuri. Allah kuma ya cika lada da sa'ada ga wato ainihin wanda i wannan aiki. Innahul ganiyyu shakur, ya ce shine mawadaci, ash-shakur, wato abun godewa. Sai kuma ya gama da wannan, ya ce walan matsala ala hadhihi risalata ahuna. To lokacin da dan uwanmu wato wa muhibbuna fillahi al-alim Ahmad Tijani ibn Usman ya karanta wannan littafi, wa qahu Allahu min shururiz zamani, ya ce Allah ya tsare shi daga sharrorin zamani. Kataba hadhihi al-abyati muqrizan, sai karanta wannan baitoci yana takrizi. Wa hiya qawluhu idza rumta al-husula ala kitabi ko yurika tarajimun najibul kirami. Idan kana neman wato littafi wanda wato zai dinga nuna maka labarai na wato mutane wanda suke zaɓaɓɓu masu girma, wa yuwaddihu min manaqibihim izaman wa ma bihi hassahum rabbul anami, kuma littafin mai bayyana maka martabobinsu masu girma da abin da Allah yake ɓance su, ubangijin halitta yake ɓance su da shi. Ko yuharriku himmatul ani ila an yashammir sa'idan lil ihtimami, wato littafi da yake motsa himmar wato mai gogayya almajiri har ya zamanto ya zage dantse da yayi himma ila nailil ma'ali tata zailil ulaqad atharuhu min al-fahami, wato yayi himma zuwa wato samun ma'anoni ƙarƙashin wato jelar wato waɗanda suka yi zamani da shi. Ma'ana ka yadda a zamaninku da waliyi har ka je ka bi shi, ka fita daga cikin waɗanda suke cewa ba waliyi yanzu. To shine shi ce to ga Faidul Hami'in nan in ka karanta gashi ashe muna yawo a cikin su waliyan ma. Wayar du'u min kiran ƙaunar fuhuli bizaz zamanil qaribil insirami, ko kuma ya tsawatar littafi mai tsawatarwa wato wanda zai ka ji mutum yana cewa a wannan zamani ai samun manyan mutane zaɓaɓɓu wato ya yanke babu shi, wato ya tsawatar da kai. Wayar shiruhu ila irfani maqad hawa hadha zamani min al-izami, ya shiryar da kai zuwa sanin wato abin da wannan zamani ya tattaro shi na daga manyan mutane. Alaikal faida anil hami illa jala ma fil qulubi min az-zalami, ya ce na umarce ka karanta faidul wato ani faidul hami allazi wanda wannan jala ma fil qulubi min az-zalami, wanda iyaye abin da yake cikin zuciya na dubbai. Limin kir kaunin man qad asaruhu yakun fihim waliyullahi sami, domin ga mai yin inkarin wato kasancewa wanda wai suka yi zamani da shi ba zai yarda a ce waɗannan mutanen su waliyai ba ne. Kitabun shehi min fatahil ilahi man fatahal ilahu alaihi faid Ahmad nal imami. To ka je ka duba wannan littafi na Faidul Hami, littafin shehi wanda Allah ya fatahi a gare shi da kwaranyan nan na Shehu Ahmad Tijani. Abi Bakarin Atiki Abil Ma'ali wa ibn al-Alim al-Hadr al-Humami, wato shine Abubakar Atiku, wato uban ɗaukake ɗaukake, shine dan wato malam, wato malami malam Halliru al-Humami shugaba. Li sayyidina Ababakarin atharna qulubal ashiqina zawul garami, wato asayyidina Ababakarin ko asarna qulubal ashiqina zawul garami, ya shugabanmu wato Abubakar, wato ya sayi wato Abubakar Atiku, wato asarta ka motsa qulubal ashiqina zuciyoyin masu bege, zawul garami masu soyayya. Bitalifin baliqin zi jamali shazal atril kalmiskil kitami, wato da talibin littafin nan mai wato mai isa matuƙa, zi jamalin ma'abocin kyau, ga kuma ƙanshin turare kamar almiski wato mai tashi.
Hawa min kulli ma yashfi galilan, wato wayar shidhu lima bai yabril istiqami. Wato littafin ya tattaro daga dukkanin abin da zai warkar da mai jin ƙishirwa, kuma ya shiryar da su ga abin da zai wato warkar da mara lafiya. Yazkur usabatu Tijani shehul bariyatu malahu qudbul musami, wato yana faɗar wato bi zikir usabatu Tijani, yana faɗar jama'an nan ta Shehu Tijjani, wa'annan da duk ya kawo su duk jama'an Shehu Tijjani ne. Shehul bariyatu, shehun halitta baki ɗaya, malahu qudbul musami, wato babu wani wato ƙudubi wanda ake ambatansa da wannan suna na Shehu Tijjani. Jazakallahu anna kulla khairin wa nashr zal kitabi ala dawami. Allah ya saka maka da alheri, dukkanin alheri, saboda abin da kai mana da yaɗa wannan littafi a bisa wato Allah kuma ya yaɗa wannan littafi matuƙar zamani. Wa ammama naf'ahu bainal baraya bi khairil khalqi marsulus salami, ya game amfaninsa tsakanin halitta da alfarma annabi sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta, wato abin aikowa na aminci. Alayya salatu rabbi kulli hinin wa alihi was sahabi zawil maqami, da alayansa da sahabbansa Allah kai musu salati a cikin kowane lokaci. To shi ma wato ya kawo wannan shine abin da shi Malam Tijjani ya faɗa. To daga ƙarshe sai ka maganin malam mijin yawa, a malam Sheikh Sani mijin yawa, sai yake cewa fa yaqulul Abdul faqiru, Shehu malam Sani kafin ga kai, sai yake cewa bawa mabukaci zuwa ga rahamar ubangijinsa Alqadir Muhammad bin al-Hasan hafizahullah, Allah ya kiyaye shi fi sirri wal alan, a wato a ɓoye da bayyane. Qad dalata ala hadhal majmu'ul marsum, wato na karanta wannan abin da aka tattara aka rubuta a kansa bil faidil hami fi tarajim ahli sirri jami'i, na karanta shi li jami'ihi, wato ga wanda ya haɗa wannan littafi, akhina dan uwan mu fillahi al-arif billahi ash-shaykh Abubakar Atiku, wato Sheikh Abubakar Atiku, fasaha Allahu ajalahu, wato Allah ya ƙara tsawon ajalinsa, wa zadahu min fadlihi, kuma Allah ya ƙara masa wato falalarsa. Fa iza huwa kasmihi, sai gashi littafin ya zo kamar sunan littafin, faidun hami'u, wato kwaranya ne mai kwaranya mai game ko ina ala ardin qalbil khashi'i, amma akan zuciyar wato ya fassara abin da shi Atiku yake nufi da faidul hami, kwaranya ne mai gamewa amma akan zuciyar mai khushu'i da ƙasƙan da kai, wato ita zuciya ita ce ƙasar a nan. Falaqad sadaqal muwallif fi ma qala, wato haƙiƙa mawallafin littafin nan yayi gaskiya cikin abin da ya faɗa, wa hasuna zannahu, kuma wato kyautar zatansa, fi man Arafa bihim, a cikin waɗanda duk ya san su ya kyautata musu zato, wata rajam kuma ya bayanin su. Wala yazharu misla hadha illa min shiddati itina bihim, ba wannan baya bayyana ga mutum sai da saboda tsananin kula da su wa mahabbatihim da soyayyarsu. In ba mutum bai kula da su ba, bai so su ba, ba zai ga suna da wata daraja ba balle ya rubuta wani abu akan su. Amma gashi shi ya rubuta kuma kowa ma yana sha'awa. Wa fil hadisi, a cikin hadisi annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba, wa maqamul mahabbati min ala maqamati, yana daga mafi ɗaukakan wato maƙame maƙamin soyayya. Bal huwa afdalul karamati, ita dai mahabba ma ita ce babbar karama, ita mahabba ba ita ce babbar karama waliyai ga baki ɗaya. Ice fa nas'alillah ta'ala bi nabiyil karim, muna roƙon Allah da alfarma annabinsa mai girma, an yarzuqana hazzan wafiran, ya wato arzuta mu da wato rabo mi cikakke minhu, innahu ala ma yasha'u qadir, wa bil ijabati jadir, fa innahu bi lisanihi wa kutubihi, fa innahu kai bi lisanihi qalahu bi lisanihi, shi Atiku ya faɗi wannan da harshensa, wa katabahu, Shehu Man Sani kafin ga kai ya faɗi wannan da harshensa, wa katabahu bi bananihi, ya rubuta da ƴan yatsunsa, Muhammad bin al-Hasan al-Mazkur alahu adamallahu rizqahu wa Allahu amin. Yace alhamdulillah wa wafaqa tahamul khat yawmun ahad, ranar Lahadi ne muka rubuta wato tamamul khat wannan rubutu, wato 7 ga watan Rajab shekara ta 1375. Fa ballaga nal maram, ya ce Allah ya riskar da mu muƙami. Shehu Atiku ya ce Khadimin Tijjaniya Alhaji Abubakar Atiku ya rubuta a ƙarshe.
Wannan shine ƙarshen Faidul Hami da ya tarjama wato sahabban Shehu Tijjani, kuma wanda ya riƙa daga gare su ya riƙe su shehunnai. To wannan shine ƙarshen wannan littafi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ka saka musu da alkhairi.